Albarkacin zagayowar cika shekaru 64 da Nijar ta zama jamhuriya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa albarkacin ita wannan rana da ake sallata a kowace 18 ga watan Disamban kowace shekara. Kamar yadda ya riga ya zama al'ada ga kowane daga cikin shugabannin da suka jagoranci ƙasar nan a tsawon waɗannan shekaru 64, suna yin jawabin da a cikinsa suke ambato batutuwa da dama da suka shafi rayuwar ƙasa da al'ummarta. A jawabinsa na bana, shugaba Muhammad Bazoum ya ambato batutuwa da suka shafi zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin al'ummar ƙasa, waɗanda a sanadiyar su tattalin arziki da tsarin zamantakewar jama'a suke bunƙasa a cikin tafarkin demokaradiyya da kuma bin doka da oda. Da farko dai shugaban ƙasar ya yi tsokaci game da irin halin da ƙasar mu ke fuskanta kan sha'anin tsaro da kwanciyar hankali kamar sauran takwarorinta na yankin Sahel, da matsalolin ta'addanci da wasu miyagun laifuka irin na ƙasa da ƙasa da suka hada da fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai, fashi da makami, satar dabbobi, garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma safarar bakin haure da dai sauransu. Shugaban ƙasar ya ce ya ba gwamnati umarnin ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin takama masu irin wannan aika-aikar burki, saboda tuni an wadata jami'an tsaro FDS da kayan aikin da suka dace don jin daɗin gudanar da aikin irin yadda ya kamata. Sai dai kuma ba aikin jami'an tsaro kaɗai ne ba, sai an yi abin da ake ce ma hannu da yawa maganin ƙazamar miya, in ji shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Ma'ana, sai kowane daga cikin al'ummar ƙasa ya ba da irin tashi gudunmawa kafin a iya samun galaba akan ita wannan matsala ta rashin tsaro. A nasa ɓangare, gwamnati zai ɗauki nauyin da ke bisa kansa ta hanyar ɗaukar matakan magance matsalolin da ke faruwa akan iyakoki uku, musamman a yankin Liptako Gurma da kuma yankin kogin Chadi, wuraren da da yawa daga cikin al'umma suka rasa matsugunansu. Gwamnati da abokanan hulɗarta na ta ƙoƙarin ganin sun magance wannan matsalar ta hanyar mayar da kowa a cikin garuruwansu, tare da tanadar musu da ababen more rayuwa domin ba su damar ci gaba da harkokinsu irin na yau da kullum. A cikin jawabin nasa, shugaban ƙasar bai manta da mutane 400,000 da matsalolin ambaliyar ruwa suka shafa a damanar bana, waɗanda galibinsu gidajensu da amfanin gonakinsu duk sun tagayyara. Magidanta 40,746 abin ya shafa, mutum 195 suka rasa rayuwarsu, gidaje 36,131 suka ruguje. Jihar Difa na daga cikin mafi wahaltuwa sakamakon malalawar da ruwan kogin Komadugu Yobe da daidaita mazaunin dubayen mutane da amfanin gonakinsu. Waɗanda aka kesta asarar da suka yi ta kai ta kusan miliyan 25,000 na sefa, abin da ke nuni da akwai buƙatar mai da hankali sosai ta hanyar ɗaukar matakan magance matsalolin ambaliya da ke mai da hannun agogo baya a ƙasashe makamantan namu, in ji shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yana mai tunatar da kiran da ya yi a taron koli na 27 na Majalisar Ɗinkin Duniya kan batun sauyin yanayi da ya gudana a garin Sharm el Sheikh. Batun makomar ilimi tarbiyya na daga cikin batutuwa mafi ɗaukar hankalin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Saboda haka, ko a wannan karan ya yi zance kan shekarar karatun boko ta 2022-2023, wacce ayyuka da dama ne gwamnati ta mai da hankali kansu domin magance matsalolin da tsarin karantarwar mu ke fama da su, waɗanda suka haɗa da manyan bukatun da tsarin ke tsananin buƙata, kamar su ingancin malaman koyarwa, magance koma bayan da ilimi ke fuskanta, tsarin koyarwa da matsalolin da makarantun koyon ayyuka daban-daban ke fama da su. A nan ma, shugaban ƙasar ya bayyana irin alwashi da kuma matakan da gwamnati ta ɗauka domin ganin wannan fata nata na son ganin ilimin da koyar da shi sun inganta. Duk da cewa tasirin wasu daga cikin sauye-sauyen ba zai bayyana ba sai nan da wasu 'yan shekaru a nan gaba. Waɗansu daga cikin sauye-sauyen tsarin samar da ilimi, kamar gina makarantun kwana na 'yan mata a cikin wasu ƙauyukan, tuni har gwamnati ta ƙaddamar da ayyukan a cikin kuɗin aljihunta ta hanyar gina ɗakunan karatu irin na dindindin 2,381 da kuma wani sabon salo a matsayin matakin da zai maye gurbin ɗakunan karatu na kara. Akan abin da ya danganci damanar bana, shugaban ƙasar ya bayyana gamsuwarsa da irin yadda shekarar ta kasance domin an samu abincin dabbobi da na mutane sosai. Ƙoƙarin gwamnati da abokanan hulɗarta ya sa an samu shigowar kuɗi har miliyan 220,000 na sefa domin bayar da agajin gaggawa ga mabukata.
Saboda haka, gwamnati ta ƙaddamar da sayar da abinci a cikin farashi mai rahusa har ton 110,000 na abincin mutane da kuma ton 80,000 na cimakar dabbobi da kuma rabon kuɗi ga magidanta ta hanyar filo sosiyo, abin da ya kama daga jikka 45 zuwa 80 na sefa ga kowane gida.
De formation professionnelle. En effet, pour y faire face, tout en engageant les réformes nécessaires dans tous les ordres d'enseignement, l'État mobilise les secteurs et les ressources nécessaires en vue de parvenir à de bons qualificatifs que nous appelons de tous nos voeux, tout en sachant que l'impact de certaines de ces mesures ne se ressentira que quelques années plus tard.
Haka zalika, shugaban ƙasar ya bayar da albishirkin cewa cikin gaggawa gwamnati za ta ɗauki matakin cike gibi a rumbunanta na tsimi da tanadi don gudun kauce ma fuskantar ƙarancin cimaka, saboda kasancewar al'umma na fuskantar ƙalubalen tsaro a cikin jihohin Tilaberi, Tawa, Maraɗi da Difa.
C'est ainsi que s'agissant de l'amélioration de l'offre éducative, au titre des actions à court terme, outre le programme de construction des internats de jeunes filles en milieu rural, le gouvernement vient de lancer sur ses fonds propres la construction de 2381 classes en matériaux de finition selon le modèle alternatif et remplacer les classes en paillotte.
Ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin tsarin zamantakewar jama'a na daga cikin abubuwan da sanadiyarsu an samu kwanciyar hankali ta siyasa da girkuwar cibiyoyin gudanarwar jamhuriya a cikin tafarkin demokaradiyya, abin da ya haifar da samuwar zaman tattaunawar lamuran siyasa a jamhuriyar Nijar.
Dans le souci d'adapter notre système de formation professionnelle et technique aux besoins de notre économie, nous avons décidé de réduire drastiquement le nombre des établissements y dédiés en vue de rationaliser notre action en concentrant nos efforts sur assurer les équipements, la matière d'œuvre et les enseignants qualifiés dont ont besoin ces établissements.
A nan ma shugaban ya bayyana gamsuwa da samuwar wannan zama na tattauna lamuran siyasa CNDP. Haka zalika, shugaban ƙasar ya yi farin ciki kan samuwar yiwuwar gudanar da al'amuran zaɓen ƙasashen waje bayan rashin yiwuwarsu a wani lokaci saboda matsalar annobar COVID-19, sai gashi an yi rajistan masu zaɓe a ƙasashe 17 da abin ya shafa, abin da zai ba mazauna ƙasashen waje damar su zaɓi nasu wakilai guda biyar a majalisar dokokin ƙasa.
Ainsi, nous sommes sûrs d'avoir des produits de qualité en adéquation avec nos besoins économiques. Mes chers compatriotes, la campagne agricole 2022 a été plutôt satisfaisante.
A wani ɓangare, shugaban ƙasar ya ambato amfani da kuma tasirin shinhuɗuwar tafarkin demokaradiyya a cikin ƙasa makamanciyar tamu, wanda a sanadiyar shi ne za a iya samun galaba akan ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen kyautata rayuwar al'umma a fannoni daban-daban, duk da irin mawuyacin halin da duniya ta tsinci kanta ciki sakamakon abubuwa da dama irin su cutar corona da wasu tashe-tashen hankula nan da can a cikin duniya.
La production céréalière fourragère relativement qui a les produits plus abondante et les actions mises en œuvre par le gouvernement et ses partenaires ont mobilisé plus de 220 milliards de francs pour le plan de soutien aux populations vulnérables. Le gouvernement a procédé à la vente à prix modéré de 110 000 tonnes de céréales et 80 000 tonnes d'aliments de bétail et à la distribution à des milliers de ménages de filets sociaux allant de 45 000 à 50 000 francs CFA par ménage.
Sakamakon yarda da amincewar da ƙasar mu ke samu ta hanyar hulɗa da masu bayar da tallafi, kamar yadda ya bayyana nan da 'yan kwanaki da suka gabata lokacin gabatar da tsarin aikin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar jama'a PDS na shekarar 2022-2026 a birnin Paris.
Le gouvernement travaille à reconstituer dans les meilleurs délais les stocks de sécurité alimentaire à anticiper une assistance alimentaire et nutritionnelle immédiate aux personnes en état d'urgence alimentaire et à renforcer l'accès humanitaire dans les zones affectées par l'insécurité, à savoir Tillabéri, Tahoua, Maradi et Diffa.
Hakan ya faru ne a dalilin abubuwan alherin da ke cikin shi wannan PDS kin da jamhuriyar Nijar ta gabatar, wanda ya mai da hankali sosai kan batutuwan da suka shafi noma da kiwo, ma'adanai, man fetur, makamashi, waɗanda a sanadiyar su ayyukan yi za su samu sosai a cikin ƙasa, kenan zaman kashe wando da kuma raɗaɗin talauci za su ragu sosai. Shi wannan zaman taron da ya gudana daga 5 zuwa 6 ga watan Disamban shekara ta 2022 ya samu karɓuwa sosai, kasancewar masu bayar da tallafi da kuma saka jari sun alkawarta bayar da miliyan 45,000 na euro fiye da abin da jamhuriyar Nijar ta kiyasta samu domin gudanar da shi wannan PDS kin na shekarar 2022-2026 da zai laƙume miliyan 29.3 na euro, wanda daga ciki jamhuriyar Nijar za ta saka miliyan 13.2 na euro, kimanin kashi 45 cikin 100 na daga cikin jimillar abin da za ta gabatar kafin zaman taron, wanda take tamahar samu sakamakon salanta na shigar da kuɗi ta hanyar haraji da wasu hanyoyin shigar da kuɗi a cikin aljihunta.
Mes chers compatriotes, le renforcement de la paix et de la cohésion sociale, qui est le ciment de notre stabilité politique, et la consolidation de nos institutions démocratiques et républicaines commandent l'amélioration continue du cadre du dialogue politique et de ses mécanismes de fonctionnement. C'est pourquoi je me réjouis de la relance des réunions du Conseil national du dialogue politique CNDP, dont les travaux des assises consécutives à cette reprise se sont penchés sur l'amélioration de l'efficacité du cadre du dialogue politique et l'effectivité de la mise en application des dispositions de la Charte des partis politiques. Je me félicite également qu'après que toutes les restrictions relatives à la COVID-19 ont été levées par leur pays d'accueil, la Commission électorale nationale indépendante CENI ait pu réussir les opérations d'enrôlement de nos compatriotes de la diaspora en vue de l'organisation prochaine du scrutin ajourné en 2021, ce qui va leur permettre d'élire leurs 5 représentants à l'Assemblée nationale.
Akan wannan batu, shugaban ƙasar ya sanar da cewa sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasa ta shekarar 2023, wacce majalisar dokokin ƙasarmu ta amince da ita, ta tanadi samar da sabbin matakan shigar da kuɗi cikin sauƙi a aljihun gwamnati ta hanyar yin sabbin tanade-tanade akan kuɗin haraji da na kwastam, ta hanyar sassauta wasu matakan rage kaifin haraji akan batun kafa kamfanoni da tsarin kasuwanci domin ƙarfafa 'yan kasuwa wajen ba su damar taka rawa akan ayyukan ci gaban tattalin arziki da zamantakewar jama'a.
Mes chers compatriotes, la consolidation de nos acquis démocratiques n'a de sens que lorsqu'elle est doublée d'ambition pour exploiter et valoriser, transformer les richesses de notre pays en vue de l'amélioration du bien-être de nos populations.
Akan batun da ya shafi wasanni da motsa jiki, a nan ma shugaban ƙasar ya bayyana cewa akwai tanadin da gwamnati ta yi wajen bayar da tallafi ga ɗaiɗaikun mutane da kuma kamfanoninsu domin ƙarfafa ma matasa a wannan fanni.
En effet, la conjoncture internationale de cette année est particulièrement difficile en raison de la survenance de séries de chocs exogènes qui ont perturbé la mise en œuvre de nos politiques économiques.
Akan maganar haraji kan ma'adanai, an tanadi wani haraji na musamman akan zinare da sauran wasu ƙarafa masu daraja, saɓanin yadda abin yake can da farin.
Cette conjoncture cependant être considérée comme une opportunité pour renforcer la résilience de notre économie face aux chocs exogènes à travers notamment une transformation structurelle de cette économie telle que déclinée dans le plan de développement économique et social PDS 2022-2026.
Haka abin zai sauya kan batun da ya shafi man fetur da shigo da kayan aikin gona ko ya fitar da kayan da aka kera a nan gida Nijar, da ɗebe haraji akan sabbin motocin sufuri da za a shigo da shi ba don komi ba sai don ƙarfafa bunƙasuwar tattalin arziki a ƙasarmu. Har ila yau, shugaban ƙasar ya yi amfani da wannan dama albarkacin shika shekaru 64 da zaman ƙasarmu jamhuriya domin yin kira da kakkausar murya ga kowane ɗan jamhuriyar Nijar akan ya mai da hankali ga san ƙasa da kuma kishinta da ƙarfafa bin doka da oda wajen kafa masana'anta domin samun damar shiga a dama da mu a kasuwancin ƙasa da ƙasa mara shinge Musamman ma ZLECAf.
En effet, notre pays pas particulier destinée au transport de marchandises de voyageurs, l'exonération des droits et taxes à l'exportation sur les produits industriels au même titre que les produits agro-nationaux.
Domin ƙarfafa ci gaban noma, kiwo, sufuri, kiwon lafiyar al'umma, ci gaban masana'antu, ilimin kimiyya, samar da hanyoyi, ruwa, kariyar muhalli, ma'adanai da dai sauransu, kamar yadda Bankin Duniya ya bayyana ci gaban da Jamhuriyar Nijar za ta samu na kashi 9% nan da shekara ta 2003, to sai mun ƙara mai da hankali, in ji shi. A ƙarshe, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa babu ko wata shakka cikin iyawar Allah sai ya aiwatar da illahirin ayyukan da ya alkawarta ma 'yan ƙasa wanda akan haka suka zaɓe shi. Sannan kuma ya yi kira da babban murya zuwa ga alkalan shari'a akan su yi aikinsu kamar yadda ya dace cikin gaskiya da adalci, kamar yadda ya saba tunatar da su akan haka kullum. Haka zalika, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi kira ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa HALCIA, ita ma ta yi aikinta ba tare da duk wani indo ina a'i ba, ta hanyar nuna halin ba sani ba sabo ga duk waɗanda suka aikata ba daidai ba a kan ƙasa da dukiyar ƙasa. Shugaba Bazoum ya ce, fatan shi kowa ya kama hannun juna da nuna son ƙasa cikin zumunci da kwanciyar hankali da dimokuraɗiyya da kuma bin doka da oda.
Dans la paix, la démocratie et l'état de droit. Vive le Niger, vive la République, je vous remercie.